Hankali ya raja'a game da abin da yake faruwa a ƙasar Amurka a yanzu haka na mummunar zanga-zanga wacce ta ɓarke bayan kashe wani matashi mai kimanin shekaru 37 a garin Minneapolis na wato jihar Minnesota. Kamar da kuke jin, sunayen sun yi kama da juna tsakanin sunan ƙaramar hukumar da ita kanta jihar. Minneapolis wannan shine sunan wato shi wannan gari, yayin da jihar da abin ya faru ita ce jihar Minnesota. Menene hakikanin abin da ya faru har ya haifar da mummunar zanga-zanga mafi ɗaukar hankali wacce wasu suke kallonta a matsayin wato daga cikin zanga-zanga mafi muni? Da farko mu sani cewa ba kashe wannan mutum ne farkon wannan batu ba, kuma ba shine sababin ita kanta wannan zanga-zanga ba. Gabanin haka akwai kashe wata mata mai suna Renee Good, wacce ita ma dai jami'an tsaro ne suka kashe ta. Kuma shi wannan kisa ya maimaito a gurin, ana ganin kamar da gangan jami'an shige da fice na tarayya suka halaka waɗannan mutane. Menene hakikanin abin da yake faruwa? Zan yi tsokaci a kai a taƙaice, sannan da alakanta abin da yake faruwa a Najeriya. Da farko mu sani cewa ita wannan jiha, kamar da bincike na nuna mun, ba wato zanga-zanga a cikin jihar ba bakon abu bane. Mutane ne da dama sun shahara, ba sa ɗaukar reni a hukumance. Ina nufin ba su bari gwamnati ta mai da su yanda ta ga dama kamar ana musu mulkin kama karya ko mulkin mallaka ba. Suna da sauri, suna da zafi wajen fitowa su kwaci 'yancin su ta hanyar yin zazzafar zanga-zanga. Wannan ya maimaito a lokuta da dama. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, muna da masaniya yadda ya ƙaƙaba takunkumi ga baƙi, ko mu ce ya yake korar baƙi daga cikin Amurka. To daga cikin waɗannan shirye-shirye, Donald Trump ya sanya kamar a ce dokar ta ɓaci, ya hana shige da fice a cikin faɗin wannan jiha ta Minnesota, inda ya ce dalilin yin hakan shine daƙile shigowar baƙin haure da kuma kama wasu 'yan damfara da masu zagon ƙasa ga tattalin arzikin ƙasa da sauran laifuka miyagu wanda gwamnatin tarayya, wato gwamnatin Amurka, ta ainihin wato alaƙanta hakan da jihar. Hakan ce ta sa aka hana shige da fice a cikin jihar kusan tsawon satuttuka ana cikin wannan yanayi. To kowa riga sani, a duk lokacin da haka ta faru, ko mu a nan lokacin lockdown mun ga yadda mutane suke sa in sa da jami'an tsaro. Da su ma haka ce ta faru. A jami'an tsaro sun datse hanya. To daidai da yadda bayanai suke nunawa, duk da bayanan sun ci karo da juna, wannan mutum an masa kisan zalunci ne kawai. Jami'an shige da fice na tarayya sun yi kisan zalunci ne, kamar da ita kanta wato gwamnatin jiha ta tabbatar da cewa zalunci ne na jami'an tarayya, saboda Trump ya ba su dama. Ba a kashe wannan mutum da wani haƙƙi ba, ba wani dalili da za a kashe shi, bai wa wani kutse ba. Sai dai jami'an tsaron na tarayya suna cewa wannan mutum ya yi yunƙurin wato faɗawa kan jami'an tsaro ne, ya yi kansu ne, har ma suna alakanta hakan da cewa wato ya ɗaga makami, an same shi da bindigu. Duka waɗannan rahotanni gwamnan jihar ya yi watsi da su, inda ya alakanta hakan da soki burutsu da yaudara da ƙoƙarin kare abin da ba haka yake ba. Sai dai shugaba Donald Trump ya masa martani da cewa kawai so yake ya tada zaune tsaye. Allah ya muku rahama, wannan shine takaitaccen abin da ya faru. To daga lokacin da aka kashe shi wannan matashi, daga lokacin ne ita zanga-zangar ta fara ƙarfi, ta ƙara gawurta. Daga lokacin zanga-zangar ta ƙara ƙarfi, ta ƙara gawurta, mutane suka ainihin tashi jijiyar wuya, aka fito ake ta zanga-zanga a ko'ina a faɗin jihar. Bari mu kalli wani ɓangare na yadda zanga-zangar take wakana da yadda zanga-zangar ta ɗan haifar da ɓarna a cikin birnin. To Allah ya muku rahama, haka waɗannan mutane suka fito. Kun ga yadda ake zanga-zanga. Idan za a yi zanga-zanga ta gaskiya, fitowa ake kwai da kwarkwata, ba wai wasu 'yan tsirari su fito ba ku kuna inuwa. Wannan ba ƙwatar 'yanci ba ne ba, wannan siyar da 'yan uwanku ne. Duk lokacin da aka ce za a yi wata zanga-zanga ta ƙwatar 'yanci ko neman wani haƙƙi ko nuna ƙin amincewa da wani ƙuduri da ko matsin lamba gwamnati kanta wani abu, sai kuma ya kasance duk da wannan kishi da ake ji a zuci, amma aikace waɗanda suka fito 'yan tsirari ne. Wannan ba zanga-zanga ba ce, siyar da waɗannan 'yan tsirarin ne tare tun an giza su cikin halaka. Idan muka duba yadda waɗannan mutane suka haɗa kai, muka duba abin da yake faruwa mu a ƙasarmu, za ka ga cewa fa kamar mu galibi masu cewa suna zanga-zanga da niyyar ƙwatar 'yanci, wato za mu samu da yawa waɗanda kake gani a social media suna Surutu kuma ba su suke fitowa ba, duk zama ake yi a gida sai a noƙe a ƙi fitowa. To amma su waɗannan mutane sun fito, kuma abin sha'awa a cikin tsarin nasu, saɓanin mu da idan irin wannan ta faru wani lokacin sai ga manyan mu ma sun yi shiru, to su ba haka ba ne ba. Kamar yadda rahotannin suka nuna, sanata daga cikin jam'iyyar Republican ya fito yana neman a ainihin biwa abu kadin abin, a yi bincike na gaskiya, a tabbatar da haƙƙin wannan mutum da aka kashe ba bisa haƙƙi ba. Kamar da iyayen shi wannan matashi su ma suka fito suke neman lallai ne abu kadin abin, a yi bincike na gaskiya, a yi wa ɗansu adalci. To duka wannan idan muka tattaro muka auna da ainihin abin da yake faruwa hatta tsakanin hukumominmu da mu kanmu, za mu ga cewa akwai bambanci. Mu duba abin da yake faruwa a yanzu a Najeriya na zub da jinanan al'umma. Mutanenmu ba sa wani yunƙuri na bin hanyar da dokar ƙasa ta ba su dama na su fito su yi zanga-zanga, aƙalla domin zanga-zangar lumana, domin nuna damuwa da matsin lamba ga gwamnati da ta gaggauta ɗaukar mataki akan makasa. Mutane sai su koma su noƙe. Waɗanda suke iya fitowa 'yan tsirari ne kamar da muka ambata. To mu daga kanmu wannan matsalar mu ce. Nan su fa mutum ɗaya ne tal aka kashe, amma ku duba yadda suka tashi hankalinsu. Mutum ɗaya tal, ko mu ce mutum biyu kenan, da ita waccan mata da wannan. To amma game da salon zanga-zanga, za mu iya duba laifin mutanenmu a fili in muka alakanta da waɗannan. Ko da a ce sun yi ɓannoni, sun yi abubuwa, kuma a Turai akan samu zanga-zanga da za ta kai ga an lalata kadarorin gwamnati, an yi sace-sace. To amma mu mutanenmu sukan zaƙe. Inda a ce duk lokacin da aka ce za a fito ta zanga-zanga, misali sanda aka yi zanga-zangar yunwa a Najeriya, inda a ce an fito wannan zanga-zanga bisa doka, an kiyaye abin yadda ya kamata, shin ba kwa gani hakan zai bayi ga yin nasara? Saba doka yayin zanga-zanga bawa wanda kake wa zanga-zanga ne damar ya hukunta ka, ya daƙile zanga-zangar ka, zanga-zanga ta hanyar fakewa da hukunta ka akan laifin da ka aikata. Sai dai ba cinya ba kafar baya. An zargi cewa ko a lokacin da aka yi zanga-zangar yunwa, wasu ɓata gari da aka zarga waɗanda ke adawa da zanga-zanga ɗin su suka zugo su, ake zargin ma sun ɗauke su kwangila, sun zo sun yi fashe-fashe, sun yi harbe-harbe, sun yi ta'addanci, sun lalata kadarori, dan a ce 'yan zanga-zanga ne, dan a ce ga irin ta nan. Duka wannan yana cikin abin da ya fito na zargi. To kaga ba shakka ta kowace fuska akwai matsala game da wato zanga-zanga a Najeriya. Shi yasa wasu daga cikin malamai da yawa suka gargaɗi, suka kuma nuna rashin alfanun hakan. Ko da ku a ce da yawa suna duba abin ne ta mahangar addini, to amma ta mahangar rayuwa ma, in dai har mutane za su so su ce ai zanga-zanga da niyyar kwatar yanci kuma su yi ta'addanci, su taɓa kadarorin gwamnati, to babu amfanin ai wannan zanga-zanga. Haka zalika idan wasu 'yan tsari za su fito a su je su haɗa a jefa su a rikicin da za a yi ta kama ana ɗaurewa, babu alfanu a wannan zanga-zanga. Sannan idan har akwai zargin cewa ko wasu daga cikin masu marawa gwamnati baya waɗanda suke adawa da wannan zanga-zanga za su iya zuwa su haddasa fitina, ko ma a zargi gwamnatin da ɗaukar nauyinsu, idan akwai wannan alamar tambayar, wannan yana nuna maka kawo sauyi a ƙasa irin Najeriya ta hanyar wato dokoki irin waɗannan waɗanda suka shafi zanga-zanga abu ne mai wahala. Abin da ya fi kusa da kawo sauyi da mafita ga talaka a ƙasa irin Najeriya shine bin layi da shan zafin rana a ranar zaɓe. Talakawa su fita kwansu da kwarkwatarsu su kaɗa ƙuri'a, hakan ko ba zai yiwu ba sai kowa ya rijistar zaɓe. Yanzu zaɓe na karatowa, wane shiri talakawa suke yi a Najeriya na yin wato katin zaɓe da kuma cin ɗamara na za su yi zaɓe da su da matansu da 'ya'yansu? Haka zalika su kwaɗai wani irin wato wace hanya muka bi wajen kwaɗaitar da 'yan uwanmu akan mi? Tun yanzu ya kamata mu daina bacci, mu riƙa farkar da 'yan uwa cewa ya kamata wannan karan wanda bai rijista bai je, mu riƙa yin faɗakarwa. Wannan ya haɗa da gidajenmu, mu faɗakar da iyalanmu, majalisunmu da muke zama, kasuwanninmu, hanyoyinmu, ma'aikatunmu, duk wani mutum da za mu yi hulɗa da shi mu riƙa tuntuɓa ko ya yi katin zaɓe, a gaggauta zuwa a je a yi. Sannan ba faɗakarwa akan yin katin zaɓen ba, dole a kwaɗaitar da mutane akan su zaɓi wanda ya dace. Kar su manta da yadda taliya ta yi musu ɓanna, ga yadda bala'i yake ta bibiyar su kenan. Taliya ta haifar musu da cire musu tallafin man fetur. Da haka dole ne 'yan ƙasa su yi koyi da ainihin abin da wasu ƙasashen suke yi wajen yin zaɓe na gaskiya ba tare da kwaɗayin abin da za su karɓa ba. Sannan su riƙa duba abin da ke faruwa a sauran ƙasashe a siyasance, su riƙa ƙoƙarin aunawa da ƙasarsu, suna yin abin da ya dace da kiyayar abin da bai kamata ba, domin in gemun ka ya kama da wuta sai ka shafa naka ruwa. Domin idan har ba mu ɗauki darasi da ƙasashen da ke makwabtaka da mu ba, to ba shakka mutanen nan za su yi ta mulki ko da sun gama. Misali wancan ya yi shekara 8 ya tafi, shi ma wannan 8 ɗin zai yi, to amma za su iya kawo tsarin da mutum ɗaya zai ta linkawa.
Da haka sun mutum ya canja ko bai canja ba, in dai jam'iyyarsa take yi, ka kaddara cewa kamar mutum ɗaya ne ke. Misali, abin da ya faru a Kamaru, inda Paul Biya ya kwashe sama da shekaru 41 tun daga 1982 yana wa mutane mulki. Ka gani? Haka zalika Equatorial Guinea, shi ma shekara 44, wato tsohon shugaban ƙasa Teodoro Obiang, shi ma haka ya kwashe yana mulki a cikin ƙasar. Republic of Congo, duka in ka duba za ka ga cewa waɗannan ƙasashen sun isa maka darasi, irin su Gabon da sauransu, ga irin su Rwanda nan. To idan talakawa ba su magance wannan matsalar ba ta hanyar zaɓe na gari, to da yau da gobe APC tana ƙara ƙarfi, za a waye gari mutum ɗaya a jam'iyyar ma yana iya yin mulki na shekaru 40 ko shekaru 50. Kaga shikenan, ka gaji wahala, ka ga dawa da 'ya'yanka da jikokinka wahala. Wannan kar wani ya ce na ɗauki ɓangare, to amma dai mu dai a Najeriya mulkin APC shine mulkin da ake yi a yanzu, ko ba wahalhalun da muke sha a ƙarƙashin gwamnatin jam'iyyar ne. Da haka muna buƙatar sauyi, ko da APC ɗin ne ko ma a wace jam'iyya ne, muna buƙatar wanda zai zo ya mana adalci. Mun gaji da mulkin kama karya. Da haka dole 'yan ƙasa su tashi tsaye su yi abin da ya kamata. To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.